A maksudin wannan taro shine mun zo mu taro a press conference da saboda 'yan ƙasa da kuma duniya gaba ɗaya su san halin da ake ciki game da ci gaba da aiki da riƙe jagoranmu, shugabanmu, Malam Nasiru Ahmad El Rufai, da kuma zarge-zarge da ake samu na cewa ana so a sa mashi guba don a lalata masa rayuwarsa, a halaka shi. Wannan shine makasudin wannan taron da muka yi.
Yanzu manema labarai da dama sun gana da ku domin jin ta bakin ku. Waɗansu matakai kuke shirin ɗauka idan buƙatun da kuka jaddada ba su cimma ba?
To, kamar da aka sani ne, yan gidan Malam Nasiru Ahmad mutane masu bin doka da oda, shi ya sa ma aka yadda ake yanzu. To, daga cikin matakan da muka ɗauka shine mu gaya ma duniya halin da ake ciki don a san cewa wannan zarge-zargen ba zarge-zarge na wasa ba. Tunda kwanakin baya an ji cewa Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya samu ciwo a kunninsa, ya samu kuma rashin lafiya idan shi. Ba mu sani ba ko wannan zarge-zargen da ake yi ne na cewa ana so a sa masa guba har ya faso ya taɓa mashi kunnen ko ido. To shi sa muka cewa ba za mu ci gaba da yin shiru wanda mu zo mu gaya ma duniya halin da ake ciki, a sani abin da wannan zarge-zargen da ake. Muna so kuma gwamnatin tarayya ta yi bincike, tabbatar cewa zarge-zargen da ake yi nan ba gaskiya ba ne, ta zo ta wanke kanta, tabbatar da cewa eh, wannan zargin da ake na cewa ana so a sa mishi guba ko kuma ana sa masa guba ba gaskiya ba ne.
A matakin gwamnati an ba da beli kashi kusan biyu ma, amma kuma har yanzu ba a cimma matakan belin ba ga ɓangaren Malam Nasiru Ahmad Rufa'i. Wannan baya nuna cewa gwamnati ta riga ta yi nata ƙoƙarin, ɓangaren 'yan Rufa'i ne suka gaza?
To, duk wanda ya ji wannan belin ya san beli ne na kanzon kurege. Beli ne wanda duk wanda ya ji ya san cewa babu wanda zai iya cika wannan belin, musamman irin wannan mulki da muke ciki na APC. Kowa na tsoro. Wani sarki ne kake so a jihar Kaduna ya zo ya ce wai zai je ya tsaya ma Malam Nasiru Ahmad a bashi beli? Ko da yana so, duk da mun san cewa da yawa sun san cewa abin da ake yi zalunci ne kuma take hakki ne, babu wanda zai zo ya tsaya ce ya zo ya ba da belin shi. Yana ba da belin shi ko za a ƙwace mishi rawaninsa. Da kuma a ce ma'aikacin gwamnati wanda yake da gida a Maitama, nawa aiki shekara nawa kai, nawa suke biya da har mutum zai samu wannan kuɗi sai gida a Maitama ya zo ya ce zai tsaya matsayin wanda za su zama sureties na belin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai.
Ka gamsu da matakai da ake ɗauka na shari'ar Malam Nasiru Ahmad Rufa'i, ko baka gamsu da hujjojin da aka ba da cewa ana zargin shi da ɓangaren cin hanci da rashawa da kuma abin da ya shafi wato fallasa wasu abubuwa da ya shafi gwamnati ba?
Well, ba mu ce yana da laifi ko bai da laifi ba. Abin da muke magana shine a bar doka ta yi aikinta, a daina shiga wasu daina shiga aikin wasu. Ba shi ba ma, akwai mutane da suke da zargi manya-manya akan nashi wanda muna gani sun zama abokan shugaban kasa, suna tafiya da suke so, kuma manya-manyan jagorori ne a jam'iyya mai mulki. Idan yana da laifi, ya kamata a tabbatar mishi da laifin shi, kuma a nuna ma duniya cewa ga laifin shi. Shin bayan an gane laifin kuma, laifin da yake da shi din, ya dokan kasa ta ba dama a ba da belin shi ko bata ba dama a ba da belin shi ba? Idan laifin, ko da a ce da laifin, dokan kasa bai hana a ba da laifi ba. Ya kamata a ce yanzu haka an san hukunci, an yanke hukunci akan abin da yake faruwa akan zarge-zargen da ake masa, kuma a bashi beli ya zo ya rayuwa cikin iyalin shi. Ya yi azumi, ya yi karamar sallah, ya yi babban sallah. Mutum ne mai iyali, yana da yara, kuma yana da mutane da yake jagoranta irin mu. Mu an take hakkin mu, ba ma ganin jagoran mu, kuma ba ma samun ilimin da muke samu a gurinsa saboda riƙe shi da aka yi ba bisa ka'ida ba. Ya kamata idan yana da laifin, to a fito a ga laifin shi. Idan kuma doka ta ba dama a ba da belin shi, a ba da belin shi. Mu abin da muke magana kenan. Duk girman laifin Malam Nasiru Ahmad El Rufai, bai ci a ce ba za a ba da beli shi, ba za a ba da beli saboda wani laifin ba, tunda mun ga wanda suke da laifin da ya wuce nashi an ba da belin su, kuma suna yawa a ƙasa, suna yawa duk da suke soje a duniya.
A ƙarshe, kana ganin akwai siyasa a cikin riƙe Malam Nasiru Ahmad Rufa'i ne?
Kai ma ka san akwai siyasa a ciki. Duk duniya ma san siyasa ce, domin suna tsoro, suna ganin cewa idan ma suna nan ba za su ci zaɓe ba. Kun manta cewa Allah ne ke ba da mulki. Sun san cewa in dai man suna nan, suna gani ba za su samu nasara akan zaɓen da suke ba. Kuma wanda muke magana shine su koma su samu talakawa, su sasanta da talakawa, su zaɓe su. Man Nasiru guda ɗaya yake da shi, me yasa su riƙe shi don tsoron cewa in yana nan ba za su samu mulki ba, ba za su samu su koma kujerunsu ba? Wannan ba wani ba ne, zallan siyasa ne da kuma tsoro. Wannan sun ƙara gaya ma duniya cewa Malam Nasiru jarumi ne kuma zakara ne na gwajin dafi. Saboda haka su sake shi in dai da gaske suke yi. In kuma sun tabbatar da cewa tsoro suke, to ci gaba da riƙe shi mu gani.
Muna godiya ƙwarai. Ko kana da question, Idris?